أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a farfajiyar wannan masallaci da ke wannan gari na Amarawa, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi muna buɗe cikin abin da muke karantawa. A yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan Afril, ladiya ta Nabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2023. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Jiya mun tsaya da tafsirinmu aya ta 4, yau za mu tashi aya ta 5 insha Allah. Allah ya ce: wala tu'tu sufaha amwalakum.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki yake cewa: wala tu'tu sufaha amwalakum, kada ku ba wawaye dukiyoyinku, allati ja'ala Allahu lakum, Dukiyoyin da Allah ya sanya ta lakum gare ku kiyaman, mai tsayar da lamuranku na duniya da addini. Ita dukiyar ba ita take tsayar da lamuranku na duniya da addini. Don haka kada ku yi wasa da ita wajen baiwa waɗanda ba su da wayo, domin suna iya halakar da ita su talafa ta. Sai Allah ya ce warzuquhum, amma ku azurta su, fiha, a cikin dukiyar nan, abinda ake samu na riba sai ku riƙa ba su. Waksuhum, kuma ku tubatar da su. Wa qulu lahum, in sun zo neman dukiyarsu ku riƙa faɗa musu qaulan, magana ma'rufa sananna wadda babu zargi a cikinta ko wulakantarwa. Ibn Kasirin yake cewa lokacin da yake fassara wannan aya, yanha subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya hana an tamkini sufaha, a baiwa wawaye dama mina tasarrufi, su yi gaban kansu, fil amwali, ga dukiyoyi, allati ja'ala Allahu lin-nasi qiyaman, dukiyoyin da Allah ya sanya ta ita ce mai daidaitawa ga lamuran mutane, ai taqumu biha ma'aishuhum, da dukiya ce rayuwarsu take daidaituwa, mina tijarati, na kasuwanci, wa gairiha, da watanta. Wannan aya malamai su yi mata fassara guda biyu. Fassara ta farko, kamar yadda Nasiru Sa'adi a cikin tafsirinsa yake cewa wala tu'tu sufaha amwalakum, ya ce as-sufaha'u wato wawaye, jam'u safihin, jam'i ne na kalimar safih. In an ce safihu a larabci ana nihin wawa. Wane ne wawa? Wanda zai iya bari alkhairin shi ya kubce masa, ko sharri ya zo ya same shi kuma yana kallo ba tare da ya yi amfanin da zai samu wancan alkhairin nashi ba, ko kuma ya kare kansa daga wannan sharri. Wannan shine wawa. Shine mala yake cewa wa huwa man la yuhsinu tasarrufu fil mali. Anan in an ce wawa shine wanda bai iya kyautata dukiya, ma'ana ya ciyar da ita gaba. In ma li adami aqalihi, ko dai saboda bai da hankali, kal majnun, kamar mahaukaci, ba a ɗauka dukiya a ba mahaukaci saboda wai tashi ce. Wal ma'atuhu, ko kuma dolo wanda bai san abin da a dukiya ba, sai a ɗauki dukiyar a bashi wai saboda tashi ce, an bar masa ta gado ne ta, ko kuma shi ya nemo abinsa lokacin da yana da wayo ko lokacin da yana da hankali, yanzu sai hauka ta kama shi, sai a ce a bashi dukiya ta yi. Allah ya ce kada ku yi wannan. Wa nahwihi ma, da waɗanda suka yi kama da su. Wa in ma li adami rushdihi, ko kuma a'a har yanzu wato bai da shiriya, bai san abin da ya dace ba, yana iya kashe ta a inda babu amfani ne, kasagiri, kaman ƙaramin yaro, wa ghairin rashidi, da kuma wanda akwai shekarun amma har yanzu ba shiryayye ba ne, har yanzu yana da matsala wajen tasarruf, har yanzu yana iya kashe dukiyar nan inda ba amfaninsa ba ne. Ana samu cikin mata kamar yadda ake samu cikin maza, kamar yadda Abi Umama yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nisa'a sufaha, mata wawaye na, illallati ata'at qayyimuha, sai fa wadda ta yi biyayya ga mijinta, mai gidanta. To kaga irin waɗannan ba a ba su dukiya. To sai ya ce fa nahallahu al-awliya, sai Allah Ubangiji ya hana waɗanda za su jibinci waɗannan dangin waɗannan mutane da mun kale saho, kamar mahaukata ko yara ko waɗanda suke dolaye ko waɗanda ba su da wayo, dukiyarsu sai aka ɗauka aka ba liwalansu. To sai Allah ya hana an yatu ha'ula'i amwalihim, su ba waɗannan wawayen da yara da dolaye da mahaukata dukiyoyinsu, khashiyata ifsadiha, domin jin tsoron kada su ɓata ta, wa itilafiha, su talafata. Li'anna Allah, domin shi Allah, ja'ala al-amwala, ya mayar da dukiya qiyaman, ita ce take daidaita li ibadihi, bayunsa. Dukiya ita ce take daidaita bayu, da ita ce bayu suke daidaituwa fi masalihi dinihim, cikin abin da yake amfanin addinin su.
Wa hajatuhum, daga cikin abin da yake da alaka da wa hajatihim, da buƙatar su addiniya ta addini, buƙata yake da ita ta addini wadda tana buƙatar dukiya, ta sai a ɗauka a bashi. Kamar ɗinkin sallah. Ɗinkin sallah buƙata ce ta addini ko ta duniya? Na'am. Wannan kenan. Wa duniyawiyya, da wadda take da alaka da duniya. Sannan kuma in sun zo buƙatar dukiyar nan, bayan an ɗiba an ba su, wa an yaqulu lahum, Allah ya ce ya faɗa musu ƙaulan, magana ma'arufa wadda take tattare da alkhairi, ba wulakantawa a cikinta, ba cin zarafi, ba cin mutunci. Mala ya ce bi ai ya'aduhum aw ya'iduhum, yayi musu alƙawali, bi an ya'iduhum, yayi musu alƙawali, idza talabuha, lokacin da duk suka zo suna neman dukiyar, annahum sayadfa'una lahum, cewa zai ba su, ba da rushdihim, idan wato suka samu kammalar hankali, wa zalika, da abin da ya kama da wannan. Kuma ya tausaya musu fil aqwali, a cikin maganganu, jabaran li khawatirihim, domin ya daure tunanansu, wato kada a samu tashin hankali. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wato a wala tu'tu sufaha amwalakum, dukiyoyinku kakku ba wawaye, yara ƙanana ko mahaukata waɗanda dukiyarsu tana hannunku, to kakku ɗauka ku ba su, in ba haka ba za ta kare. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya mayar da dukiyar nan ta zamo mai daidaitawa a cikin harkokinku na duniya da lahira. Amma kuma warzuquhum, ku riƙa ɗauka kuna ba su a matsayin arziki, fiha, a cikinta, mana cikin ribar da aka samu. Waksuhum, kuma in suna buƙatar tufatarwa ku ba su su yi sutura. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku yi musu magana ta gari, magana wadda take ta alkhairi. Wannan magana ce fasara ta farko kenan, wadda ta ƙunshi zance dangane da waɗanda suke riƙe da dukiyar marayu, su riƙa yin kasuwanci da ita, suna ba su wani abu daga cikin wato ainihin abin da ake samu na riba, marayu ko mahaukata ko marasa wayo. Wannan kenan. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu kuma, wasu malamai suka ce ana magana ne dangane da waɗanda suke masu dukiya, waɗanda suna da dukiyar, ga kuma 'ya'ya da suke da su da mata. To kada su ɗauki dukiyar nan tasu su ba 'ya'yansu, su ba matansu, su koma gehe suna jiran riba. Sai dai in 'ya'yan nan sun zamanto masu hankali, suna da ƙwarewa a harkar kasuwanci, ko matan nan su ma sun iya sarrafa biyar ta koma goma, to yanzu sai a yi aiki gwargwadon al'ada da kuma yanayi. Amma kada ka zo kana da dukiya, ka ɗauki dukiyar ka sallama ma 'ya'yanka, ka koma gehe kana jiran abin da yake hannunsu. Ka sani dukiyar nan ita ce kai, shine ma'anar allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, dukiyar nan da Allah ya sanya ta mai daidaitawa gare ku, ita ce da ita ce kuke gyara duniyar ku da addinin ku. To in ka ɗauka ka ba wawaye, mata da yara waɗanda hankalinsu bai kammala ba, sai ka ɗauki dukiyarsu ka ba, ka ɗauki dukiyar ka ba su, to kaga akwai matsala da kai da su duk a nan gaba za ku tashi tutar babu. Shi ne abin da wato ainihin a malamai suka ce a wannan fassara ta biyu. Shi yasa ma Ibn Abbas yake cewa la ta'amad ila malika, ƙarƙashin wannan fassara, kakka ta sama dukiyarka, wa ma khawwalaka Allah, da abin da Allah ya baka na ni'ima, waja'alahu laka ma'isha, wanda ƙarƙashin shi kake rayuwa, fa tu'tiyahu imra'ataka aw bintika, ka ɗauka ka ba matarka ko kuma ainihin diyanka, thumma tanzur ila ma fi aidihim, sannan ka jira wai su kawo maka riba. Ba haka nan, kana iya bata ta canza kayan ɗaki. Ce to ke ga yanzu akwai buƙatar da ke da 'ya'yan nan naki ku jagoranci harkar kasuwanci na. Naka su yara zan ba su kaza da kaza su je su ci gaba da kasuwanci. Ke ku za a baki kaza da kaza ki riƙa kasuwanci. Kila za ka yi ɗaukar naira miliyan 10 ka bashi in kana da dukiya. Ka bashi yau Juma'a, Asabar, Lahadi ka gan shi da wata zungururiyar mota. Ta sha baƙin gilas, ga kiɗa na tashi. Shi kai wani ina ka aro mota? Ce baba ka san zuwa birni a so kaya dole sai da irin wannan mota. Ya sa ni so ta miliyan 5.
Yanzu jarin ya koma nawa kenan? Biliyan 5. Gobe kuma wallahi za ka iya ganin shi da wata uwar waya, ce wannan fa, ya ce ai 800,000 take, ita ake yayi yanzu. Haka zai bi duk kuɗin ya lalata, saboda ba tunani ne ce wani ne yau da kullum ba. Kai kuwa abin da kake tunani wato cehonanka ne yau da kullum. Ita ma uwar tashi abin da yake birge ta kawai kayan ɗaki, ta canza kayan ɗakinta, ta canza ma ɗiyarta kayan gace kwabo, jari ya ƙare. Da kai da shi sai ku shiga layin talakawa kenan da kai da su. To Allah ya ce kar a yi hakan. Shine Ibnu Abbas yake muna wannan fasara ta biyu. Yace walakin amsik malaka, sai dai a matsayinka na jagora ka kiyaye dukiyarka, wa aslihu, ka daidaita dukiyarka, ka gyara ta, wa kun anta alladhi tunfiqu alaihim, ka zamo kai ne kake ciyarwa ga waɗannan ƴaƴan naka da matanka, min kiswatihim, kai kake musu sutura, wa mu'unatihim, kai kake ɗaukar nauyinsu, wa rizqihim, in ma suna buƙatar wani abu na arziki kai kake ɗauka ka ba su. Ibn Jaririn ya samo hadisi daga Abi Musa yake cewa thalathatun, mutum uku, yad'una Allah, suna roƙon Allah, fala yastajibu lahum, amma Allah bai karɓa musu. Allah ka kare mu. Rajulun lahu imra'atun sayyi'atul khulqi, mutum na farko shine mutumin da yake da mata amma kuma tana da mummunan ɗabi'a, ta ci zarafin shi, ta ci zarafin mahaifiyarsa da kishiyoyinta da makwabtanta, kullum cikin tashin hankali yake. Falam yutallikha, amma har yanzu yana nan bai sake ta ba. Wannan ko yayi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Allah ka ba mu mata na gari waɗanda ka ba mu, ka ya Allah ka shirye mana da su. Wa rajulun, da mutumin da a'ta malahu, ya ɗauki dukiyarsa ya ba safihan wawa, shi ma ko yayi addu'a bayan arzikin ya ƙare Allah ba zai karɓi addu'a ba. Kuma suna nan ana samun haka. Mutum nawa ya buɗe kamfani ko ya buɗe shago, amma kuma ya ɗauko ‘ya'ya ne marasa wayo ya sa cikin wannan kamfanin ko shagon, suka tarwatsa duk abin da ake kira jari. Suna nan da yawansu. Akwai misalai daban-daban waɗanda ina iya kawowa kuma kuna iya kawowa, suna nan da yawansu. Shi a ganin shi ɗanai ne. Akwai ma wanda kullum ana ciniki a shagon shi, kullum ribar da ake samu ta ishe shi, balma sai ya samu ya aje, amma kuma kullum cikin neman biɗar ciko yake domin ya je ya so su kaya. Cewa ne ka tsaya ka yi lissahi, ‘ya'yan naka da ka ɗauko ka zuba cikin wannan shago su suke ci mu dukiyar nan da zarafi. Wai abin da yake kada baki yana wani ai da wani ya ci ma ƙara naka ya ci ma. Ba haka ba ne, dukiya kiyaye ta akai, ita ce mu. Duk kana da dukiya to ita ce kai, domin da ita ce kake biyan bukatunka, kana jin daɗi na duniya da na addini. In kana son ka gano haka, ka tambayi wanda bai da. Yanzu wani zaka iske shi yayi zurum, in ka tambayi wani ya lahiya, ce wallahi ce wannan gobe nake tunani. Kai ko ba na gobe ba, in ana shekara 100 kana da abin da zaka ce wani ka wuce wuri. Wani bawan Allah yana sai da shaddodi haka, shine muke hira da shi, ya ce shi kullum cikin tunani yake da ganin tausan mutane. Kace mai ne ce mai misa kace haka ne? Yace sau da dama wani zai zo ya yi tambaya wannan nawa yake, ce mai naira kaza, ya ce to kamar yadi kaza nawa za su kama, a faɗa mai, sai ya shuru, sai ce a dawo ƙasa. Ƙarshe sai kaga an kai ƙarshen cinikin yana ta zuwa, kuma sai an bi shi wani abu, duk abin da yake da shi ya ɗauka ya bayar. Dangane da ɗinkin sallan mata ne da 'ya'ya ne. Kai ko ɗinkin sallar bai ko cikin tsarinka, ka riga ka gama da shi. Naka dukiya ita ce kai, da ita ce kake addininka, da ita ce kake kula da duniyarka. Don haka kada ka ɗauki wannan dukiyar ka ba wanda bai da wayo, wanda bai iya juyar da ita ta ƙaru, sai dai ta rage. Shi ba abin da ya damu da shi illa maslahar kansa. To in ka yi hakan, dukiyar ta zo ta ƙare, ko ka roƙi Allah, ya Allah ka dawo min da dukiyar nan, ba za ta dawo ba, Allah ba zai karɓi wannan addu'a ba.
Mutum na uku, wa rajulun kana lahu ala rajulin dainun falam yashhad alaihi, da mutumin da yake bin wani maƙudan kuɗi a matsayin bashi, amma ya kasa kafa shaida, shi ma ko yayi addu'a Allah ba zai karɓi addu'a ba. To kaga bisa wannan fassara sai malai ce wa hadhihi al-aya al-karima, wannan aya mai daraja, tadammanat al-ihsani ila al-aila, ta ƙunshi kyautata ma iyali. Kai da kake da dukiya, an hana ka ɗauki dukiyan nan ka ba 'ya'yanka wa'inda ba shiryayyu ba, ƙila yara ne ƙanana, ƙila mashaya ne, ko ka ɗauka ka ba matarka wadda bata san kan gado na kasuwanci ba, ka koma gehe kana jiran riba. In ka yi hakan za ka samu matsala a rayuwarka. To amma kuma tun da kana da, kar ka bar iyalinka, 'ya'yanka da matanka wulaƙance. A'a, Allah ya ce a azurta su, in suna da buƙata a ɗauka a ba su daidai abin da za su biya bukatunsu, a yi musu sutura wadda ke nuna i lalle babansu yana da, mijinsu yana da, a ciyar da su abincin da kalarsu ya kamata a ce sun ci, kaka yi musu kwabro. In ka yakan baka kyautata musu ba. Shine ma na wa hadhihi al-ayatul karima tadammanat al-ihsanu ila al-aila. Akwai waɗanda akwai abin, amma in ka ga iyalinsu wallahi sai ka ɗauka ba su ba ne. Wani bawan Allah yake bani labari, makwabcin shi yake bani labari, wai shi duk sati sai ai mai sauka Alkur'ani mai girma, malamai yake tarawa suna mai sauka Alkur'ani mai girma, a so rago a yanki duk sati. Amma kuma in ka je ma mata ta yi da abincin da adda nama sama, halamniyar shi za ta yi, don ta daɗe bata ci nama ba. Zaune take tana buƙatar ɗan abinci mai daɗi. In rana ta yi, kwano za ta basuwa a siyo mata abinci. Marece ma haka, sahiya ma haka, kullum sai ta aika an siyo mata abinci, saboda abin da yake basuwa ba su isa ta ɗan girka ta ɗan samu wani abu. To me bambancin ta da matar talaka? Matar wani talakan ma ya ta yi ta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙarin inganta ma iyalinka. Akwai wani bawan Allah mai kuɗi ne, amma daidai da miyar guro ƙulla ta yake ƙulli bakwai. Miyar guro wannan ta gida ne, mai ƙulla shi yake ƙulli bakwai, magi ma yana nan tare da shi. Idan gari ya waye sai ya ba da ƙulli ɗaya, wannan ƙullin, wannan ƙullin, wannan ƙullin, shikenan sai ya rufe ɗaki sai kuma gobe. Wai kun mai kuɗi, wannan aikin mawadaci ne ko aikin talaka? Aikin talaka ne. Shi talaka in yayi hakan tsakanin shi da mata ne bai yi laifi ba, saboda me? In sun gani ba su yi maintaining ba. Da dama daga cikinsu in sun gani almubazzaranci suke yi. Kai ku ka san yadda ka samo abinka, ba lalle ba ne gobe ka samu, kana fatan Allah ya baka. To tunda ka samu, to ka safa. Musamman ma'aikatan gwamnati, ka san in ana magana wal masakinu, to wannan aya kaka fassara ta ga komi, fassara ta ga wa ma'aikatan gwamnati. Ya ce ma'aikatan gwamnati ana nufin masu karɓa albashi. Jama'a duk talakawa ne, miskinai ne, mafi yawancin abin da suke samu baya isa su. Yanzu ka kaddara a namu tsari akwai malamin makarantar da albashi ne naira 25,000, ga mata biyu, ga 'ya'ya 14. Ya za a yi irin wannan mutum 25,000 su isa shi? Ya ana magana wal masakin ya shigo ciki ko bai shigo ba? To irin wannan mai 25,000 idan ya samo garin kwaki ne da ɗan magi ne da ɗan sauran abubuwa sai ɗan kwakwala, ya yi laihi bawan Allah? Bai yi laihi ba. Ma mutumin da yake mallakan miliyan 30 ya zo yana ƙulla miyar guro da miyar kuka, don girman Allah ya kyauta? Bai kyauta ba. Na haka aya tana nuna a kyautata ma iyali in dai akwai, in ya cancanta kullum su yi miya da nama, don Allah su yi miya da nama. In ya cancanta kullum a yanke kaji a gidan, a yanke kaji a gidan. Wasu gidajen alhamdulillah, mun je wani gida a Yamai, wani babban gida, masu ma abincin gidan sashen su daban ne. Idan za a abincin gida, rago ake kamowa ana yanke shi. Masha Allah, rago, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ayat tana nuna ‘ya'yanka da matanka suna buƙatar alkalamu tayyib, kyakkyawan magana, wa tahsinul akhlaq, kuma suna buƙatar kyautata musu ɗabi'u, saboda ƙarƙashinka suke. Idan ka kyautata musu su ji daɗi, In baka kyautata musu ba, ina za su? Akwai mazajen da tsakaninsu da matansu ba hira, sai ta ba da umarni da hani kamar Alkur'ani, a yi a bari, bakin shi annan a zauna a yi hira ta nishaɗi babu. Akwai wata boya Allah da ta shigo gidan ƙawarta, sai ta ga ƙawarta ta tana hira da mijinta. Na ji kamar Alkur'ani, ai hattara, ba wai ina nuhin an fahimce ni ai. Jayyid. Tana shigowa gidan ƙawarta sai ta ga ƙawarta tana nishaɗi da mijinta, suna ta nishaɗi, sai ta goma gehe ta fake. Mijin yana ganin ta sai ya hita. Shine take ce ma ƙawarta, "Wance, ke ji daɗin ki?" Ta ce, "Me an kai kuma?" Zulaiya ta tashi ta ce, "A wai na ga kina hira da mijinki." Ta ce, "A to hira da miji wani bakon abu ba ne?" Ta ce, "Wallahi mu gare mu bakon abu ba ne. Shi ba yadda za a in zauna da mijina ina hira da shi, babu." Sai ta buɗe baki ta ce mata, "Wai da gaske kike wannan magana?" Ta ce, "Wallahi da gaske nake. In ke ga mijina muna magana, to zai mai wani aiki ne ko kuma zan wani aiki ya hana ni. Amma mu zauna in kwaɗi ya kwaɗi a babin hira," ta ce, "babu wannan tsakanina da mijina." Akwai boya Allah da matashiya ce, shekara 20 zuwa 22, aka kai ta asibiti, aka auna, sai aka ga bifinta ya hawan jini take da shi. Likita ya ce mata, "Ke garin yaya?" Ta ce wallahi mijinta. Ya aka yi? Ta ce ba ta samun nishaɗi ko sakewa tsakaninta da mijinta, kullum faɗan da ya kai mata daban, na yau daban, na gobe daban. Kullum da ya shigo, in ki ga ya yi shuto ya hita, an yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba daidai ba. Ko a bara wata ɓoye Allah ta yi mana irin wannan tambaya cewa mijinta kullum ya shigo gida tashin hankali da faɗa da jidali. Ta ce ba ta koke dangane da abinci ko abin sha ko sutura, ba abin da za ta nema ba ta samu ba, amma ba ta samu magana mai daɗi. Ya bawan Allah, mace da kake gani, magana mai daɗi duk ta yi waɗannan a wurinta. A zauna a yi hira da ita ya yi a kawo mata gurin kaza. Amma tambaye matarka ka jiya. Amma mafi yawancin mu ba mu wannan tsakaninmu da matanmu, wato sai dai a hankali, musamman samarin nan da suke tasowa. Lokacin da tana waje za a yi awa guda ana waya da ita, awa ɗaya, wasu ma wallahi da awa ɗaya. Wani ma katin da yake magana da ita, credit din yana karewa, zaka ga ya kira dan uwa ne, da Allah ya ƙoƙari dan turo min, sai ya turo mai a ci gaba. Kullum waya, kullum waya, ƙarya yau daban ta gobe daban. Wata rana ma sai a rasa abin da za a huɗu. In ka je wata hira, wallahi sai kumya. Me kike ci abinci? Ni ka ji to turo min nauta buluta, to buɗe kaza kaza, duk shirmen banza. Tana shigowa gida shikenan an wuce wuri. Da ya kaji ya ce lahiya mi ket, to ita ce ya kashe waya. Yana ɗauka, lahiya mi an kai waɗi mana ket, shikenan sai ka ga ya tsuka. Yanzu ita ce ta koma haka, waya awa guda ta koma sakan guda. Wannan daidai ne? Allah ya yi wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da jin daɗi da alkhairi. Duk abin da rayuwa take buƙata na zamantakewa ku kawo matan. Idan baka yi hira da ita ba, da wa za ta hira? In kuma ka ganta da waje tana kwangwajewa kuma ka ce mata ya iska, to kai ta zuwa ga iskanci ba ka yi ba. Ka zauna da matarka, ka ba ta shawara, ku tattauna. In ba ta iya magana ba, sai ka gyara mata. Ka san su tunanin su bai da tsawo. Kana manomi, sai ka ce to ina niyyar noma, wai karas zan sa ko albasa? Ita abin da a tunaninta ka sa alayyahu da tumatur, saboda mi kullum a riƙa ɗebo mata tana miya. Sai ka ce ayya, ai in nisa alayyahu da tumatur da wahala in ta yi in biya kujerar hajji, ballantana in biya miki. Amma ke ga karas da albasa zan iya biya miki kaina kujerar hajji, sai in biya miki kujerar hajji. A gaskiya sa karas ɗin nan. Da ka gyara mata tunaninta. To haka ake musu. Ba wai ƙyale su za a yi ba. Da wasu daga cikin su wallahi sun iya magana kuma suna da hankali, suna da tunani. Ok, gaskiya ba. Suna da hankali, suna da tunani wasu daga cikinsu, musamman manyan kanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam so nawa mata ta sami mahita dangane da harkar addini. Lokacin da yana zuwa kogon Hira, can.
Can sai ya haɗu da mala'ika Jibrilu, a lokacin bai san shi ba. Hankali ne ya tashi, ya baro kogon Hira ya dawo gida. Khadija ta gan shi firgice, ta ce, "Lahiya?" Ya ce, Ina cikin tsoro, lulluɓe ni, lulluɓe ni, zammiluni, zammiluni." Ta ce, "Me yake faruwa?" Ya ce, "Inni khashitu ala nafsi, ina jin tsoron aljani ne zai kama ni." Ta ce, "Kalla lan yukhzika Allahu abada." Ce, "Ka bar wannan magana, Allah ba zai taba kumyatar da kai ba. Kana ciyar da miski, kana kaza." Ta liso mai wasu darajoji masu yawan gaske. Ta ce, "Amma zo mu je wajen wato a Waraka." Suka je wajen Waraka, ta ce mai ɗan sauraɗan, ta ce mai, "Saurari abin da ɗan ɗan uwanka yake faɗa." Annabi ya karanta ma Waraka. Waraka ya ce, "Kakka damu, ai wannan mala'iki ne wanda ya taɓa zo ma Annabi Musa alaihi salam, kuma kai manzo ne. Ina ma da ina ɗan matashi lokacin da za a kore ka daga Makka in taimaka ma." Annabi ya ce, "Za su kore ni?" Ai duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai an cutar da shi. Hankalin Annabi ya kwanta, bal ma ya samu bushara daga Waraka cewa shi annabi ne, shi manzon Allah ne, sanadiyar wa? Khadija radiyallahu anha. Haka kuma lokacin da aka je umra, za a je umra, ya je da Ummu Salma. A lokacin sai aka hana su shiga, sai manzon Allah ya ba da doka ta cewa kowa ya je ya aski, tunda an kange su, fa in uhsirtum, ci kowa ya je ya aski. Sahabbai ba wanda ya motsa, saboda mi? Ai musu mawalkin za su je Makka. Kun manta da Makka, wato mutanen Makka ne fa aka kore su daga Makka, suka koma wani gari, tsakaninsu da Makka kilometers masu yawa. Sun bar gonakinsu da 'yan uwansu da dukiyoyinsu, suna son ko dai hanyar Makka su gani. Sai gashi an ce su zo, za a shiga Makka. Ana zuwa sai aka kange su, aka ce ba magana shiga. Annabi ya ce, "To mu koma." Har Umar ya ce, "Ba ka yi mana maholkin za mu shiga Makka ba?" Sai Annabi ya ce, "To ni ce ma wannan shekara? Ai ban ce ma wannan shekara ba." Shikenan sai manzo Allah ya ce ayi aski, ba wanda ya motsa daga wurin shi. Ba wai sun saba ma umarnin manzon Allah ba, a suna jiran Jibril ya sauko da aya cewa kai ku shiga Makka ko da ƙarfi ne. Annabi bai ji daɗi ba, ya je inda matarsa Musalma, yake ce mata, "Ke ga mutanen ki na ce su yi aski, amma ba wanda ya motsa daga wurin shi." Sai ta ce mai, "Kai ma da kai, abin da nika buƙata, je ka yi askin, ka ƙyale kowa." Yana zuwa, manzon Allah ya ba wanzami kai ne yayi aski, sai ga kowa yana ba da kai ne zuwa ga ɗan uwa ne suna aski. Shawararwa Ummu Salma. Amma in ka dibi Khadija da Ummu Salma, dukkan su manyan mata ne. Shi yasa ba a son kana mai shekaru, musamman jagora, amma ya zama duk matanka 'yan mata ne. Sai an yi kwaba wallahi. In ma akwai 'yan mata, ya zama to akwai mi 'yan shekaru ciki. Ko da Allah ya jarabe ka da rasuwar babban matarka, to kaka jera 'yan mata biyu, uku, huɗu, a'a, ka samu mai 'yan shekaru cikinsu, zai ta jagorance su. Ita za a riƙa gaya mata shawarwarinka na kasuwanci da na mulki da sauransu. Wani bawan Allah cikin sarakunan ƙasar nan ne aka kira shi mitin daga garinsu zuwa wani gari. Babban basarake ya kira shi. Kusan abin da yake faruwa? Sai ya shigo mota, ya ce ma direba ya ja. Suna cikin tahiya, direba ya dogari ya dubi dogari, dogari ya dubi direba. Mamaki ya kama su. Can sai da sun kai kusan shiga garin, su yi tahiya ta kai ta kilomita 20 zuwa 30, sai dogari yake ce ma sarki, "Ranka ya daɗe, wai kaga abin da yake kanka?" Sai ce, "Ai rawani ne." Ko da ya ciro, ashe siken ɗin matar shi ne. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce direba ya kwana, dawo gida. Suka dawo. Yana shigowa, to yar budurwa ta yi aure, sai ta kyalkyace ta dariya, ta ce, "Wallahi na ga garin ka ɗauko rawaninka sai ka ɗauko shi ka sani ko ni ƙyale ka." Dan Allah, inda mai yan shekaru na za ta yi mai haka? Haka kana babban malami ka tare yan yara, kana basarake ka tare yan yara, za a yi matsala, za a samu matsala. Haka suna buƙata a kyautata musu da magana kyakkyawa da kuma ainihin wato a ɗabi'o'i masu tarin yawa.
Jama'a, kamar yadda mun kai alƙawari a jiya cewa yau ne za a gabatar da ranar marayu ko? Yau ne ranar marayu ko? Ma'ana yau ne za a tara musu taimako na wurin wa'azi, banda wancan da aka tara wanda ɗaiɗaikun mu sun ka basuwa. Da haka ban san yadda za a yi tsarin ba. 'Yan agaji ne za su yawata? Ko ya ne za a yi, shugaba? 'Yan agaji ko? 'Yan ƙananan agaji su je wajen mata, mayan agaji su tsaya nan wajen maza. Za mu ga waye hi tarawa, wa zai hi ba Allah tsakanin mazan da matan. Kowa ya ɗan motsa nan.
An ce kamar mata sun gudanar su a can ɗazu ko.
Ok, to su sun yi nasu ko?
Eh, sai dai in ƙara za su.
To ai abin ko sun yi nasu lokacin wa'azin mata wanda Malam Abubakar yake musu, yanzu ma za su iya ƙarawa ne. Da haka maza ko ne abin nan su ƙara ko. To ganawa ina agaji? Wala ba kai ma agaji ne ko? Yawwa, kaka buɗa. Kowa ya motsa ya ba da nashi. Na'am. Allah ya ce wabtalul yatama. Na'am.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa wabtalul yatama, ku da aka bar ma marayu ku kula da su, kuma aka bar musu dukiyarsu, ma'ana aka bar dukiyarsu a ƙarƙashin hannunku, to in za ku ba su dukiyarsu ba haka kawai za ku ɗauka dukiyar ku ba su ba. Akwai wasu sifofi guda biyu, sai sun kammala wannan sifofin guda biyu sannan ku ba su dukiyarsu, ko kuma an sharɗanta wasu sharuɗa guda biyu bisa haske wannan aya. Idan waɗannan sharuɗan guda biyu suka cika, sai ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Shine Allah ya ce wabtalul yatama, ku jarabi marayu, hatta idza balagun nikaha, hat in sun kai balaga, wato sun isa aure, sun balaga sun isa aure. To a wannan lokacin Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, mataki na biyu, idan kun tsinkaye shiriya da gare su, to fadafa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha, kada ku ci dukiyoyin israfan, kuna masu almubazzaranci, dukiyoyin marayu ku ci su tare da almubazzaranci. Wa bidaran, kuma kuna masu saurin an yakbaru, ku canye dukiyar kayan su girma. Allah ya ce kar ku yi hakan. Wa man kana ganiyan, duk wanda ya kasance mawadaci daga cikin ku, falyastafif, ya kame daga cikin dukiyar maraya, ko da yana kasuwanci da wannan dukiyar. Wa man kana fakiran, wanda ya kasance talaka, falyakul, to ya ci wannan dukiyar bil ma'rufi, gwargwadon buƙata, a matsayin ranci, daga baya biya, in ji wayansu malamai. In ko kasuwanci ya kai da ita, to ba laifi ya riƙa ci daga ribar, shi ma ya ɗan ɗiba yana ci daga ribar. Allah ce fa idza dafatum ilaihim amwalahum, idan kun ka ba su dukiyoyinsu lokacin da sun ka balaga kuma sun ka zamanto shiryayyu, to fashidu alaihim, ku kafa shaida lokacin da za ku ba su wannan dukiyar. Waqfa billahi hasiba, Allah ya ishi zama mai shaida, amma ku sa shaida ta mutane. A waɗannan ayoyi guda biyu da muka fassara, malamai sun ce akwai fiƙihun da za a fitar ko aka fitar ƙarƙashinsu. Fiƙihu na farko, mashru'iyyatul hajri ala safihi li maslahatihi. Idan Yaro ko mahaukaci yana da kuɗi, to ana iya hana shi amfani da wannan kuɗin saboda fa'idarsa. Daga nan ma malamai sun ka wato yi istinbadin ana iya wato kange mutum daga amfani da dukiyarsa saboda wasu dalilai, ko dai ya kasance mahaukaci kamar yadda mun kai bayani, ko ƙaramin yaro, ko dolo, ko kuma a'a bashi ake bin shi, kuma bashin da ake bin shi dukiyar shi ba za ta biya ba, kuma masu bashin sun kai ƙara te zuwa ga alƙali, don sai alƙali ya ce mai ɗauke hannunka daga dukiyarka gaba ɗai, shagonka ya koma na waɗanda ake bi bashi, sai a sai da kayan kowa ɗan hinca mai, kowa ɗan bashi gwargwadon abin da ya dace da abin da yake biya. Wannan shi ake kira wato alhajar. Malamai sun yi bayani, malaman fiqh sun yi bayani ne a cikin littafansu na fiqh. Suka ce fiqh na biyu da ake fitar da an ka fitar a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, istihbabu tanmiyatil amwali fil awjuhil halal likarinati warzuquhum fiha. Idan aka baka dukiyar mutane, ɗaya daga cikin waɗannan mutane da mun kali saho, wawaye ko dolaye ko yara ko mahaukata, to musahabbi ne ka ciyar da wannan dukiyar gaba, kai kasuwanci da ita, ko kai noma da ita, ko kiyo, ko sana'a, ko ta hanya da take mayar da ita, take ciyar da ita gaba, hanyar da take mayar da biyar ta koma 10, to sai ka yi ƙoƙarin wato ciyar da ita gaba. Mala ya ce saboda Allah ya ce warzuquhum fiha, shine dalilin ko azurta su fiha cikin dukiyar, ma'ana cikin ribar. Don inda daga dukiyar ake nuni sai a ce warzuquhum minha, daga dukiyar, wata wata rana sai ta kare. Amma in an ce fiha, to abin da ake samu na riba kenan. Na uku aka ce wujubu ikhtiyari safihi qabla daf'i ikhtibari safihi qabla daf'i malihi ilaihi. Duk wanda yake da yaro karkashi ne, yaron yana da dukiya, to kafin ya ɗauki dukiyar ya bashi, to sai ya jarraba shi. Idh la yudfa'u ilayhi almal, idh la yadfa'u ilayhi almal, domin ba zai bashi dukiya ba illa ba da wujudin rushdi, sai in an samu shiriya. In ya balaga sannan ga shiriya, sai ya ɗauka balashi ya bashi. Ana balaga ne da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Biyu, wato abu na farko wurin namiji yana balaga ne da maholki. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an ɗauke alƙalamin rubuta lada ko zunubi ga dangin mutum uku, na daga cikinsu yaro har sai ya yi maholki. Daga lokacin da ya maholki to ya balaga. In kuma ba a samu wannan ba, to sai cika shekara 15. Shi ma hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jaraba yaran da za su je wurin yaƙi. To dukkan wanda ya kai shekara 15 sai a ƙyale shi. Akwai wanda ya kai shekara 14, amma kuma ba a bar shi ya je yaƙin da za a yi a wannan lokaci ba. Lokacin da wato shekara wani yaƙin ya sake dawowa, ya kai shekara 15, sai aka ƙyale shi sai je wurin yaƙin. Don haka malamai suka ce ana balaga da wannan. Don haka namiji yana balaga da waɗannan abubuwa guda biyu, ko maholki, ko da yana ɗan shekara 13 ya maholki ya balaga. Duk abin da yake kan uba ne wanda Allah ya ɗora mai, shi ma ya hau kansa, sai a faɗa mai. Ya mace kuma tana balaga ita ma da yin maholki. Ta yi maholki tana kwance da ɗa namiji har aka yi inzali, to shi kenan ita ma ta balaga, ko da shekarar ta 12 ko 13 ko 14, duk abin da Allah ya ɗora ma mamarta ita ma ya hau kanta. Na biyu, ta zubar da jinin al'ada. Duk lokacin da ya mace ta zubar da jinin al'ada to ta balaga, ko da shekara ta 9. Domin a ƙasashen da adda ni'ima ko gidajen da adda ni'ima, za ka ga yarinya tana iya jinin al'ada da shekara 9. Za ka sai a kiyaye daidai wannan lokacin, in dai ya zamo jinin haila to haila ce kuma yarinyar ta balaga. Duk da wurarenmu ba kasafai ake samun hakan ba. Wannan kenan. Sai kuma inda ta yi tarayya da ɗa namiji lokacin da ta shekara 15, amma fitar gaba ga ya mace bai nuna alamun balaga. Duk wannan ne hadisai sun tabbatar da shi. To lokacin da waɗannan abubuwa sun ka taru ga wanda kake mallakar dukiyarsa a matsayin shi na yaro, to sai ka bashi dukiyarsa.
Ka jarraba shi, yana da hankali, ya kun balaga, to sai ka bashi dukiyarsa. Na huɗu, malamai suka ce cikin fiqihun da aka samu cikin waɗannan ayoyi guda biyu, wajibcin kafa shaidu inda ka ba da dukiya. Mafi yawanci ba mu cika samun hakan ba. Me yasa wanda an ka bar wa dukiyar marayu in zai bashi dukiya ce bai kafa shaidu? Me yasa? Saboda mafi yawanci kahin a zo karɓar dukiya wallahi sun canye ta. Mafi yawanci wasu ma za ka ga sun ta dijidali cewa ai kaza nashi ne, margayi sun yi kaza da kaza da margayi kahin Allah ya mai rasuwa, don haka ba ta yara bace, dukiya ta wace. Saboda babu tsoron Allah. Inda kana jin tsoron Allah, to da za ka san cewa wutar jahannama kake ci ma cikinka, kuma da ka mutu sai wuta. Na biyar, hurmatu akli malil yatimi wasafihi mutlaqa. Dukkan wanda yake marayi haramun ne a ci dukiyarsa. Duk wanda baya da wayo aka bashi dukiyar shi, aka baka dukiyar shi ajiya, haramun ne ka ci wannan dukiyar kai tsaye. Na shidda, alwali alal yatimi, duk wanda yake jibintar kula da marayi, in kana ganiyan fala ya'kul min malil yatimi shay'an. In mawadaci ne, mai dukiya ne, to kai ya taba dukiyar marayin nan. Wa in kana faqiran, in kuma talakka ne, istaqaraba, to ya ranka, ya ramta, waradda indal wajd wal yasari, in ya samu dama sai ya biya. Wa in kana malul yatimi yahtaju ila ajarin lil amali fihi, in kuma shi wannan marayi dukiyar shi ana kula da ita, kila kiyo ne ake, kuma sai an biya kuɗin wannan kiyo, to jaza lil wafi an ya'mala bi ujratil mithli, wannan babu laifi a ɗauka a baya. Haka ya kamata a kiyaye. Ina ganin kuma ne ya kamata mu tsaya. Muna da tambayoyin da ya kamata a ce mun amsa su cikin 'yan mintuttukan da sun ka rage muna. Wannan yake tambaya, yake cewa ko take cewa, malam barka da shan ruwa, ko ya halatta a ci dabbar da ba ta kwai kamar mussa? To, yin kwai ko rashin yin kwai ba sharaɗi ba ne na cin dabba, ko ba haka ba? Amma mussa ba a cinta, haramun ne a ce mussa, kamar yadda malamai suka yi fatawa, saboda tana cikin masu dagi. Annabi kuma ya haramta dukkan abin da yake mai dagi, don haka ba a cin mussa, a barta ta ci gaba da more rayuwarta. Tambaya ta biyu, mai shi yake cewa, malam barka da shan ruwa, mutumin da aka zarge shi da wani abu alhali bai aikata ba, har ya ja masa zargi, har zargin ya ja masa bacewar suna a cikin gari, zai iya yin ƙara domin ya ja haƙƙinsa, ko zai iya bari da Allah? To, ina ganin yana magana ƙazafi, ko aka yi ma mutum ƙazafi, aka ɓata masa suna. Domin mu a wurinmu, da wanda yake da haddi da wanda baya da haddi, in dai akwai ɓacewar suna a cikin, duk sunan shi ƙazafi. To shi ne yake cewa yanzu zai bari ne da Allah, ko zai ɗauki mataki, mana ya kai ga hukuma? To ni dai shawarar da nika baka, ko guda kakka yi, kakka ɗauki mataki ka kai wurin hukuma domin ta ɗiban maka haƙƙinka, sannan kakka bari da Allah, amma ka yahi dan Allah. Wal yafu liyasfahu, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yahi, ku kauda kai, ai kuma kuna son Allah ya gafarta muku. Ana fahimta? Sannan duk yadda kake baka iya tsira daga wato ainihin irin waɗannan maganganun na mutane. Ko da ka koma daji kai kadai a bisa dutse, tsololo dutse, sai ba an bata maka suna. Sai dai in shi mai wannan ɗabi'ar an san shi da wannan ɗabi'a, to babu laihi a ɗaukar masa mataki. Amma in wanda ya ma wato yayi ne ƙila bisa kuskure, kuma aka gano shi ma ya gano yayi ɗin bisa kuskure, to ka yayi mishi, yayi ka ɗaukar masa mataki. Amma mu ji tsoron Allah ya jama'a, mu gyara sunan ƴan uwanmu, ba mu bata musu suna ba. Allah ba abin da yake cewa, wa qulu lin-nasi husna, ku gaya mutane magana kyakkyawa. Duk magana da ka gaya ma ɗan uwanka da ta ɓata mai rai, wallahi sai ka maimaita ta gaban Allah ranar tashin alkiyama. Dan me zaka ja ma kanka jidali? Me yasa ba za ka je ka karanta Alkur'ani ba in so haka bakin ka ya motsa?
Kun me riba kai in ka bata mu wani suna ko ka yi masa kazahi? Abinda aka ce ka tuha ma dan uwanka asiri, Annabi ya ce duk wanda ya tuha ma dan uwansa asiri, ranar lahira Allah zai tuha masa asiri. To wanda ya tona ma dan uwansa asiri, kaga aljaza'u min jinsil amal, shi ma sai a tona masa asiri. Allah ya shiryar da mu. Tambaya ta uku, menene hukuncin iyayen da suka tilasta ma diyarsu sai ta auri wanda suke so, kuma alhali shi baya son ta? Shi wanda iyayen ke son bai son yariyar, yana da wanda yake so. So gaskiya haƙƙin iyaye ne su ba su shawara dangane da wanda za ta aure, amma kuma ana neman izininta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Budurwa in an nemi izininta shu take yi, cewa ne ke son ki, kina so ne, sai ta yi shu. Amma budaren dafa masu kumya yanzu ga wallahi ita ce za ta kawo wanda take so. In uwar tana da kishiya sai ta yi, "Momi, ga wanda nake so, ki ga hoto ne nan yana cikin ƙananan kaya, nan bari ki ga inda ya sha babban riga." La ka za ta nuna mu ce masha Allah. Shi gogon sai dai ya ji labari. Don haka bai dace ga iyaye su cilasta ɗiyarsu ba sai ta auri wani. Allahumma sai in wanda ita taka son bai da mutunci, bai da addini, to irin wannan ba a bashi aure duk yadda kika son sa. Iyayen sun fi ki sani. In ki yadda kice sai shi, wallahi zaki gane kuranki. Duk wanda ta aure mara mutunci, mara addini, to sai ta gane kuranta. Domin duk wanda kake zaune da shi, watan wata rana sai ka ji kyamarsa a zuciya. To shi mai mutunci, mai addini, in yana zaune da ke, lokacin da ya so ki zai girmama ki, lokacin da ya kyamace ki zai mutunta ki. Sannan ko da ke hitarai ne, zai iya kallon mutuncin iyayenki da sauran waɗanda wato ainihin addanginki. Saɓanin mara mutunci, yana ƙara son ki, shi kenan sai ya nuna miki rashin mutunci. Saboda abu biyu a tsakanin ma'aurata, Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda soyayya, wasu lokuta karewa ta kai, sai rahama ta biyo baya. Lokacin da ki tsuha, in ki san maza sun yi mata quality, shi yana iya kashe irin ki guda huɗu ko biyar, yana nan kyam farin ji kai ki ma sai ya aure wallahi. Don haka in wanda ki kawo bayyana mutunci, to ki bi magana uwayenki. Idan yana da mutunci, to su ku su ji tsoron Allah dangane da haƙƙinki, kar su haɗa ki da wanda ba ki so, alhali wato kina da yana da wanda shi yake so, kila ke ma kina da wanda kike so ko mai mutunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya dace ga masoya guda biyu illa su yi aure. Sallallahu alaihi wasallam yayi magana dangane da wannan babi. Ku tuna kissar Mughifu da Barira. Bayu ne sai suka yi aure, sai aka yanta Barira, Mughifu yana nan bawa. Kaga ba aure a tsakaninsu da ba tamka. To shine aka raba tsakaninsu saboda tsananin son da Mughifu yake ma Barira, wallahi bai yake da ita cikin gari. Tana ta yana biye da ita yana kuka, dacci zo da shi. Soyayya kenan ba. Shine sai suka biyo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah ya kira Barira ya ce, haba Barira, yanzu ba ki ganin irin tsananin sanda Mugisu ya kai miki, ba za ki dan dawo ba a ci gaba da abun nan? A ce, ya Rasulallah, kana umarni na ne? In umarni ne zan yadda. Ya ce, a'a, ni dan ceton masoya ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce, to banda buƙata da shi. Haka ya kamata mu kiyaye wannan. Wani uban ba ruwa ne da soyayya, babu ruwa ne da ita. To tana da muhalli a addini, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Akwai wata ɓoye Allah da ake ba da labari, bayan ta yi ƴaƴa da jikoki, sai Allah ya mijinta rasuwa. Ran da mijin ya mutu, ta yi wata ajiyar zuciya doguwa doguwa ajiyar zuciya. Sai aka ce mata wance, aka ce mata wance, yi haƙuri, yi haƙuri, haka Allah ya kaddara. Ta ce wallahi ita ba wai tana ajiyar zuciya ba ne saboda mutuwar wani. Ta ce ta yi ajiyar zuciya ne saboda wani kunci da Allah ya sauke mata yau. Ce tun da take da bawa Allah nan sama da shekara 40, wallahi ba ta so ne, tilasta mai aka yi ta aure shi. Ka san nada suna da biyayya. Ta ce wallahi sai yau Allah ya wanke mata zuciyarta. Allah kalli wannan magana.
Soyayya kenan fa, so fa kenan, abu ne wanda yana cikin zuciya, amma sai uwaye suna ɗaukar shi da wasa. To in ta kawo muku mutumin kirki, kun yarda da kirki ne da addini ne, Annabi ya ce kawai ku bashi aure, in ba haka ba fitina za ta biyo baya. Ta huɗu ta ƙarshe ce, menene hukuncin iyayen da duk biyayyar da ke tsakanin ɗa da uba ɗan yana yi, amma idan yana son ya yi wani abu sai su hana shi, kuma abin nan bai saba ma shari'a ba? To su ma iyayen nan su ji tsoron Allah. In dai abin da mai tambaya ya kwaɗi haka ne, to iyayen su ji tsoron Allah. Don an ce ma uba ba ana nuhin wato shi kenan kai kake da yuka da nama ba na hukunta ɗanka duk abin da ka ga dama. A'a, da muka ƙare tafsirinmu na Ali Imran, lokacin da muke tafsirin Al-Abrar, mun zo da magana wani daga cikin magabata cewa ai abin da yasa aka ce musu Al-Abrar, sun yi ma iyayensu biyayya, kuma su ma 'ya'yan nasu su yi musu, wato su ma uwayen su yi ma 'ya'yan biyayya. Kenan kowa yana ma wani harkar birru. Yadda kake son ɗanka yi ma harkar nagarta, kai ma ka yi ma ɗanka harkar nagarta. In dai ya yi maka biyayya kuma ya ce zai yi wani abu, kuma wannan abin ba haƙƙinka a ciki, bai saba ma Allah ba, don me za ka hana shi? Baka da wannan magana ta gaskiya a shari'a, sai a ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai irin waɗannan iyayen, ana samun su cikin maza, ana samun su cikin mata. Cikin mata abin ya yi tsanani. Wata uwar zaka ga ta zamo kishiyar matar ɗanta, kishiyar matar ɗanta, ai ta bala'i. Wai ta Allah ya ce ai mata biyayya. To ya Allah ya ce ai miki biyayya, shi ke ke bai ce ki yi biyayya ba, sai ce ki shiga haƙƙin mutane. Kai suna nan ai ta jidali da su. To Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen tambayoyin mu na. Alhamdulillah, an samu kuɗin taimako na marayu naira 46,000 ko? Allah ya saka da alkhairi. Naira 46,000, Allah ya saka da alkhairi. Kuma gobe ne ranar marayu insha Allah, ranar da za a ba su wannan tallahi. Ya Ubangiji, muna roƙonka don wannan tallahi da aka tara ma marayu, ya Allah, kai kace ai hakan, ya Allah ka zaunar da mu lahiya a ƙasashenmu, ya Allah ka zaunar da mu lahiya a garurukanmu. Ya Allah, waɗannan 'yan tashin hankali da suke son tayan mana da hankali, Allah kana ganin su, Allah ka yi maganin su, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka gaggauta yi muna maganin su. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka azurta mu arziki mai albarka. Allah, da daman mu suna fama da talauci, Allah ka sani, Allah kai ne mai azurtawa, Allah ka azurta mu, Allah ka tara mu aljanna, Allah ka kare mu daga azabar wuta, Allah ka kare mu daga azabar kabari. Ya Ubangiji, muna da bukatu daban-daban, wasu sun rubuto sun ce suna da buƙata, Allah namu ma ba mu iya biya bale na sunanmu. Ya Allah ka biya mana bukatunmu dukkan su na alkhairi. Ya Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ka karɓa. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.